Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Yamma ya yi sosai, ya san ba ƙaramin tafiya ba ne daga unguwarsu zuwa Central London inda nake. Haka ya kwana yana juyi. Mary da ke ta shagalin bikinsu ba ta church, ba ta gidan abokai da iyayenta da suka zo mata Easter a nan. Bai ma ga hankalinta ba balle ta san ‘'yar akuyar shi ta ɓace a gari. Sai ranar ya yi da na sanin bari na da ya babu waya a hannuna ya fi sau dubu. Sai faman juyi yake saman gado yana tunani, yanzu in wani abu ya samu ɗiyar mutane me zai faɗa a gida? Me zan ce wa Daddy ya same ta? Gaskiya ya yi sakaci da duk wani al'amuran nauyi da haƙƙin yarinyar nan ƙarama da ya rataya a wuyan shi. Ya juya a karo na barkatai yana tsaki. Mary ce ta miƙe zaune a cikin faɗa tana faɗin, "Me yake damun ka ka kasa barci tun ɗazun?" Ya ce, "Will you keep quiet, Mary? Ke har kin san damuwata? Yarinya ta zo gidan nan ta ɓace ki nuna min rashin damuwarki kan hakan dan ba ‘'yar uwarki bace ita ko me?" Ta ce, "Amma dai ka san wannan yarinyar tunda ta zo na yi ƙoƙari a kanta ko? So yanzu na gane an turo ta nan ne ta zo yin wani mission daga ɓangaren iyayenka. Don haka ba zan saka mata ido tana jefa wa ɗiyata wasu aƙidu na daban ba. I even asked Faith how that start the conversation with her fate. Ta faɗa min komai da ya faru a cikin hikima. Thought, na san ba wai yin kan ita Fatima ɗin ba ne, amma duk da haka za mu yi nisa da ita don kada ma ta raba min hankalin ‘yata." Wani kallo ya yi mata tare da faɗin, "Good. Yanzu dai na gane cewa ke ce kika kori wannan yarinyar a gidan nan ashe. To ki sani, idan wani abu ya faru da ‘yar uwata a garin nan ke ce, dan bata san ko ina ba a cikin garin nan." Ta ce, "Ban kore ta da baki ba, na dai kore ta da hali, kamar yadda kai ma iyayenka suka nuna min a can Najeriya." Okay. Ya ce ya koma ya kwanta, yana da na sanin yin watsi da ‘yar uwar shi zaɓin iyayen shi. Ga Mary ta nuna mishi akwai matsala a gaba kenan tun yanzu. Kan ‘yarsu ya san za su kwasa da ita. Ga shi ya ta ɗauke hankalinta kasancewarta macen aure yanzu har da ‘ya ta daina wasu ɗabi'un da bai dace ba na aƙidunsu na Black American ta ƙi. Ya san wannan ba shawararta ba ne, daga abokanta wannan shawarar ya fito. Dan da farko da ta bar su yana iya juya ta yadda yake so, sai dai tana haihuwa da shi ta ga ai ta gama kama shi a wautarta kenan. Hakan yasa take mai duk wani abun da ta ga damar yi a yanzu, dan ta san ta gama da shi ko ta ko ina. Sai dai Mary ta manta da sanin halin ɗan Najeriya. Ganin irin halin da ta fara mai sannu a hankali yake tura komai da yake samu yanzu gida Najeriya da wasu ƙasashe ba tare da sanin yana hakan ba. Ya yi mata kifi na kallon ka mai jar koma. Bata sani ba tana haukar cewa komai da yake nema da shi kan shi ɗin yanzu mallakinta ne ita da ‘yarta. Ranar dai tunani kala-kala ya yi shi a gurin asubar fari tana barci ya bar gidan ya kamo hanyar zuwa gidana kai tsaye cikin tashin hankali. Mary bata san barin gidan nasa ba a lokacin, tana kwance tana sharar barcinta a lokacin hankali kwance ya bar ta. Dan hankalin shi da yake kwantuwa yana ganin ban san gari ba kada wani abu ya je ya same ni a can. Barci nake sosai dai ni ma sai kusan asuba na samu barci ya ɗauke ni. Ina karatu, daga nan na tashi na yi sallah, na daɗe ina addu'a kafin in kwanta. Jin bell ɗin gidan ana ta dannawa ba adadi ya sa ni buɗe idanuwana da ƙyar na sauko. Ɗan shimin barci da wandon shi ne kawai a jikina don ruɗewa. Wa ke min sallama da wannan safiyar haka?
Saboda ban taɓa ɗauka daga can zai iya zuwa nan ba a wannan lokacin. Hakan ya sa na fito a firgice zuwa ƙofa in ga mai sallama. Ina buɗewa muka ido biyu da shi, sai lokacin na tuna da yanayin da nake ciki.
Daga ni sai shima a jikina da dogon wando kawai. Hakan ya sa na yi saurin juyawa zan koma ciki. A fusace na je magana. Cikin ɗaga murya yana faɗin, "Ke, dan me kika wuto nan baki faɗa wa mutane ba?" Ban tsaya sauraron shi ba na juya, dan ni na farko ina son zuwa na rufe jikina ne. Na biyu kuma yanzu duk wani tsoron shi ya fara fice min a rai. Yadda na ga ya zama kamar bawan mace a nan. Dan ban saba ganin hakan a gida ba wurin mazajen mu tun tasowata. Bin baya na yi da kallon mamaki har na shige. Hijab ɗina na ɗauko da sauri na saka na fito daga ɗakin baki ɗaya. Yana tsaye a tsakar falon bai zauna ba, ganin yaya ya zauna. "Gani yaya," na ce mai, ya ɗan juyo ya kalle ni ya sake faɗin, "Uban wa ya dawo da ke nan?" Na ce. Sai da na ɗan yi jim kaɗan kafin na ce, "Uban wa?" Na ce, "Uban wa? Yaya, ba kai ka kawo ni gidan nan ba tun farko?" Umar jin zancen nawa yayi da mamaki ya ce, amma da yake ɗan duniyar namiji ne sai ya ɓoye mamakin nasa ya ce, na ce, "Wa ya dawo da ke gidan nan jiya?" Na ce rai ɓace, "Ni na dawo da kaina, dan ba zan zauna inda ake nuna min ƙyama ba, alhalin su ɗin ne abin ƙyama ai." Ina faɗin haka na juya na bar falon nan na bar shi tsaye da mamakin irin kalaman da na faɗa mai kai tsaye yau ba tare da na ji shakkun shi ko tsoro ba yadda na saba. Harshen shi ya sanya ya lashi leɓɓan shi na sama da yake jin ya bushe mai cike da takaicin kanshi. Zaune kai yana mamakin yadda na iya bashi amsa haka kai tsaye kai tsaye yau, dan kalaman sun firgita shi jin ina faɗa mai magana yau haka kai tsaye. Idanuwan shi ya lumshe a hankali yana tunanin wani irin hukunci zai ɗaukar min. Wata zuciya ta ce mai, "Hukuncin me za ka ɗauka kuwa? Ta fi ka gaskiya." Ban san yana falon ba lokacin, ganin gari ya haske sa na fito zuwa neman abin da zan saka a cikina. Ban ankara da shi ba zaune sai da na kusan saukowa kan benen na tsinkaye shi zaune. Ya dafe kai yana kaɗa ƙafa. A firgice na so juyawa sai dai na yi rashin sa'a shi ma jin takuna ya ɗago jajayen idanuwan shi. Yana watso min kallo mai kama da na takaici. "Ina za ki koma? Ai gara ki sako ki nuna min kin isa. Har ke kin isa ki kalli idona Fatima, ki zagi iyalina a gabana haka?" Da sauri na dube shi na ce, "Zagi fa ka ce yaya? Ni ban zage su ba, halin su kawai na faɗa. Ni me suka yi min da zan zage su?" Ya gyara zama yana kallo na kafin ya ce, "Ke me kika faɗa wa Queen? Me kika faɗa wa Queen Gami da iyayena wanda uwarta ba ta ƙaunar ta sani?" Nuna kaina ne da mamaki na ce, "Ni ɗin nan?" Na ce, "Ni ɗin? Wannan ‘yar har guda nawa take da zan faɗa mata wani magana da zai tayar mata da hankali?" Sai can na tuna na ce ko zancen hirar iyayenmu da ta tambaye ni na ba ta labarin kana da baba da mama har da granny. "Yaya, ko ba ka son yarinyar ta san da zancen iyayenmu ne na faɗa mata a rashin sani?" Na faɗa da mamaki ina kallon shi. Ya ce, "Sosai, dan lokacin faɗa mata bai yi ba a gare mu. Ban san me yasa na kai ki wannan gidan ba ma, dan kawai ina zaton kai ki can zai ɗan saka ki walwala na kwana 2. Ka cuce ni yaya da ka kai ni wurin ɗabi'un kafirai." Na ce babu tsoro a idanuna ko kaɗan lokacin. A fusace ya miƙe, taku biyu na gan shi a gabana ya ce, "Ke wace wace ce? Mara kunyar banza, ina faɗa kina faɗa za ki rusa min plan ɗina." Gani yadda ya taso kamar zai make ni ya sa na duƙa. Jin shiru bai kai min dukan da na zata ba ya sa na ɗago kai. Na ga duk yanayin shi ya sauya a lokaci guda, idanuwan shi duk sun ƙanƙance. Sai kuma na ga ya juya kawai ya fita ma a gidan gabaki ɗaya. Ajiyar zuciya na sauke jin bai taɓa lafiyar jikina ba a yadda na ga ya fusata ɗin lokacin. Ƙarasa saukowa na zuwa kicin ɗin na ɗaura abin da zan ci. Ina ciki kuma na ji shigowar shi, sai abin ya ban mamaki sosai. Dan a zatona ya tafi kenan. Ban fito ba sai da na ƙarasa aikin da nake yi, na aje falon sama na hau tare da ƙulle ɗaki don in yi wanka. Na sako doguwar riga na mai ruwan ƙwai da adon duwatsu a gaban rigar. Na fito don yunwa nake ji sosai. Wannan karan a ɗan kwance yake ya fulo da hannayen shi kamar mai tunani. Ban ji komai ba a raina na nufi wurin abinci na. Na zauna na fara cin abincin, na yi kamar cibi uku. Na ji muryar shi yana faɗin, "Ina nawa abincin yake?" "Ban san za ka ci ba," na ba shi amsa. Ya dube ni fuskar shi ɗauke da mamaki da kuma alamar magana. Ni ma idon na tsira mai don jin abin da zai ce min ɗin. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi cikin haɗiyar baƙin ciki ya ce, "Kada ki yi zaton dan an ce an ɗaura min aure da ke raini ya shiga tsakaninmu da ke haka. Ina faɗa kina faɗa ba kya tsoro na." Na ce, "Ba zan taɓa raina Na ce ba zan taɓa raina ka ba yaya, ko ɗan zamanin da kuka yi da mahaifiyata. Na faɗi ina kaɗa idanuwana tare da rausaya kaina kan abincin da nake ci ɗin har na soma ci. Na ga rashin dacewar hakan. Kada na biye mishi in ɗauki alhakin shi shi da abincin shi. Na miƙe na nufi kicin, abincin na haɗo mai na kai mai saman dining na ajiye da ruwa da komai. Na ɗauki nawa da na fara ci na koma saman kujera. Sai da na zauna na ce ga abincin nan na shirya ma. Ban ɗauka zai ci ba yadda ya share ni. Sai can na ga ya miƙe ya tashi. Ɗauko wani leda ya yi a gefen shi ya miƙo min ya wuce zuwa tebul ɗin. Ban buɗe ledar ba har ya zauna ya fara cin abincin, sai dai na yi mamakin yadda ya ci abincin nawa sosai duk da ba wani haɗi ne mai ba kamar yadda ake girkin abincin special a gidan shi. Dan ina ganin Mary na da mai girkin ta, shi ma yana da nasa. Yana gama cin abincin bai ce da ni uffam ba ya miƙe ya fita abin shi. Sai bayan ya fita ne na ja ledar na buɗe. Waya ce dalleliya a cikin kwali da sim da komai ya saka min a ciki. Ido na lumshe tare da jin haushin kaina da ban duba wayar ba tun kan ya fita a gidan. Gashi ban sami mishi godiya ba har ya fice. Dan na ji tada motar shi. Na daɗe a zaune a gurin kafin in miƙe na fara gyaran gidan saƙo da lungu don sanin cewa 'yan kwanaki suka rage min in koma school hutun mu ya ƙare. Wannan ɗakin da nake ganin nasa ne na nufa na tura, na yi mamakin ganin ɗakin a buɗe. Ban tsaya wani tunani ba na kutsa kai cikin ɗakin. Tsayawa na ina bin ɗakin da kallo tare da mamaki. A raina na ce lallai ya Umar jarumi ne a cikin mazaje. Mai tsananin ƙwazo. Dan abin shi ya ban tsoro yadda komai nasa a waye da tsada yake. Dan wancan gidan nasu ba abin da zai nuna wa gidana na jin daɗi sai girma da jama'a da ke cikinsa. Yadda yaya yake matashi mai tasowa wanda ya mallaki wannan daular haka. Ƙara matsawa na yi, na shiga ɗakin da kyau. Banɗakin na ci gaba da yi da kallo. Can na hango yadda aka tsara wannan ɗakin da shimfiɗu masu kyau. Ga gefe da yake ibada, shi ma an ƙawatar da wurin gwanin ban sha'awa. An ajiye ƙur'anai manya da ƙananu, ga tasbaha har da turare a gurin. Da mamaki nake kallon ɗakin. Wani irin tausayin shi ne ya tsargu a raina. Wato mutum duk inda yake baya mantawa da ibadarsa. Sai dai ko wani irin aƙida yake bi kenan. Maganar kawu ne ya faɗo min a raina da ya ce, Fatima, nauyi ne babba a kanki a cikin wannan auren. Ke ce muka ba wuƙa da naman jawo hankalin mijinki ga addinin shi. Namiji bai kammaluwa namiji sai da taimakon iyalan shi. Ki nutsu ki gane inda yake da rauni a cikin addini da ma wani hali da bai shafi addini ba. Dan in kin duba rayuwarmu na Hausawa duk da addinance yake tafiya, sai dai wasu gurare akan saka al'ada da yawa a zarce sunna. Ido na limshe tunowa da su kawu da na yi. Na buɗe su kuma a hankali. Dan sai yanzu na fara fahimtar inda maganar kawu ɗin ya dosa. Dan a lokacin ban fahimci mai maganar yake nufi ba. Banɗaki na nufa, komai na nan komai a nutse yake. Na wanke mai shi tas duk da ba zama yake a nan ɗin ba sosai na fito na gyara ko'ina a ɗakin. Sai dai na yi mamakin ganin takardun shi na komai da ke gidan a cikin wardrobe ɗin. Da gani masu muhimmanci ne sosai. Don yadda ya ajiye su ɗin a ɗaure. Ban fito ɗakin ba sai da na yi salloli na a gurin nan da ya ƙawatu don ibada, sai na ji na samu nutsuwa sosai da kusantuwa da Allah. Addu'a ne sosai tare da addu'a ga iyayenmu da shi kanshi ya Umar ɗin. Na zauna ne mai addu'a sosai ranar. Dan ni a ganina Mary tana gab da ta janye shi zuwa nata aƙidar ne. Yadda na ga suna yi da shi a cikin ‘yan uwanta a wurin picnic. Bayan na gama na fito na samu ruwa na watsa ma jikina, har lokacin bai shigo ba. Hakan ya sa na rufe gidana da wuri. Sam na manta akwai waya yanzu a hannuna, ƙarar wayar da ke ringing a gefena ya ɗan razana ni dan ban saba da riƙe waya ba ko a gida. Ɗauka na yi, Allah ya taimake ni na iya komai na waya da wayar mamu da nakan ɗan jagula a gida. Sallama ne na ji ya ce ba tare da ya tsaya amsa min ba, gobe ki shiga school ɗinku ki yi komai dan kafin a koma ake komai. Kuɗin nan na ajiye a wardrobe ɗin ɗakina. Na san za su ishe ki. Idan ba su isa ba ki bugo min ta wannan layin nawa. Jin yana Wurin kashe wayar shi yasa na saurin faɗin, "Yaya, na gode. Allah ya ƙara buɗi na alheri." "Mhm," ya ce, kamar zai kashe wayar, sai kuma ya ce, "Ki dai kula da kanki, kin san garin nan sai mutum ya kula sosai. Ni na yi tafiya, ba na ma ƙasar a yanzu haka." Mamaki abin ya bani, na ce, "Allah ya dawo da kai lafiya, yaya." "Amin," ya ce ya kashe wayar. Kallon wayar da ke hannuna ne na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "A shirye nake, kawu, da na fara aiwatar ma da aikin da ka bani tsakani da Allah." Shi ko ya Umar yana kashe wayar ya sauke ajiyar zuciya, da ƙyar ya iya ɗaga ƙafar shi. Ya fara tafiya cikin filin jirgin da yake. Sai faman tunani yake, yarinyar ɗabi'unta da sauyawarta suna kashe masa jiki. Don wannan abin da ya faɗa, yadda yarinyar take zuba mai godiya. Motar da ta zo ɗaukar shi ya buɗe ya shiga zuwa hotel ɗin da yake sauka idan ya shigo ƙasar, da ‘yar jakar da yake rataye a bayan shi da komai. Ya faɗa saman gadon yana sauke. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.